Yawwa, barkanmu da sake saduwa jama'a, ina wuni, ina kwana. Wato wani zai ji na ce ina kwana sai ce ya aka yi yau da daddare na ce ina kwana. Ta yiwu wani yana sauraron mu ne daga ƙasan da war haka safiya ne da za mu sa a YouTube. So zai iya kasancewa a ƙasar da su kuma yau safiya yanzu war haka safiya ne a wajensu. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗan tattauna ne ga wasu maudu'ai da na shiryo mana nake gani za mu fara tattaunawa a kai. Duba da cewa akwai kiraye-kiraye daga mutanenmu akan cewa ya kamata. Ina fata dai ba matsala wajen mu yi shi da Hausa ko? Eh?
Ba matsala.
Yawwa. To ganin cewa akwai kiranye da jama'a suke yi, kowa yana nufin cewa ya kamata a group namu nan, a matsayina na shugaban wannan group ɗin, mu zauna mu dinga tattaunawa, in dinga sanar da jama'a abubuwan da na sani, duk da yake ina gaba da mafi yawan mutanen wannan group ɗin wajen sanin wannan kasuwancin crypto wanda ake amfani da mutum-mutumi na Royal Q. So na kawo mana wasu abubuwa kamar guda huɗu wanda nake ga za mu tattauna a kai, amma na rubuta, a gafarce ni, a yau ɗin nan na rubuta shi da Turanci ne, da yake abun da maudu'ai da za mu yi, wato outline ɗin, za mu tattauna akan review of trading without analysis. So in na ce review of trading without analysis, wato yin kasuwanci ba tare da ƙididdigewa ba. Abin da nake nufi da yin kasuwanci ba tare da ƙididdigewa nan, wato shine abin da muke faɗa percentage change tactics ɗin nan. Percentage change da aka koya mana, wanda daga farko dai idan mutum ya shiga Royal Q ya yi rajista, farko za a koya mishi percentage change ne, wato canjin cikin kashi 100, wanda za ka duba ne ka ga canjin da ya kasance a cikin percentage da ya kasance daga minus 3 zuwa 4, 5, 6, 7, shine za ka ɗauka a matsayinka na kai wanda za ka yi kasuwanci da Royal Q kuma baka da ilimin ƙididdigewa, wato ba za ka iya zama ka ƙididdige ka gane lokacin da ya kamata in shiga, lokacin da ya kamata in fita ba. So za ka yi amfani da canjin kashi, percentage change, shine muke nufi da in kaga shine muke nufi da wannan za mu yi reviewing, wato za mu duba shi mu ga yaya abun yake, yin kasuwanci ba tare da ƙididdigewa ba, wato shine trading without analysis. Sannan kuma za mu ɗan duba mu gani, duk da yake na san a cikinmu duka kowa ya ɗan san kaɗan daga ciki, kawai za mu waiwaye shi ne mu gani saboda mu ƙara tado da ilimin abin da muka sani. Na biyu za mu yi magana akan wannan samfurin Excel, wato Excel template, yanda za ka yi generating alƙaluma, wato yanda za ka yi generating some analysis, how can I put it, analysis, me ya zan faɗe shi ne da Hausa, analysis changes da za ka sa a cikin Royal Q na ƙididdigewanka, wato bayan da za ka yi ka same shi a haka sai ka sa a wannan Excel ɗin nan. Excel ɗin zai baka wannan what you supposed to put in percentage change na drop, percentage drop, percentage multiply, multiple buy in, duka za ku gane abin da nake faɗa. Ɗaya daga cikin ku, duk wanda ya ɗan Excel template zai gane. Sannan technical analysis, wato ƙididdigewa, shi wannan da za mu yi kuma abu guda biyu ne nake son koya mana. Insha Allah in mun samu mun yi ɗaya zuwa biyu ko zuwa wannan technical analysis ɗin. Wato shi technical analysis ɗin za mu yi abu biyu ne. Akwai RQTMI short time entry. Akwai yanda ake shiga trading na lokaci, gajeren lokaci, da kuma na mai dogon lokaci. RQTMI long time entry. Shi wannan shi ma yanda ake shiga kasuwanci na lokaci mai tsawo Da yadda ake shiga kasuwanci na lokaci mai gajeren lokaci. Duk insha Allah in ba mu samu zai zama shine maudu'in da za mu dinga tattaunawa a kai. Na hudu kuma, abun da yake za mu yi a kai shine akwai techniques on how to reduce floating loss, wato dabarbaru, dabara dabara da za ka yi amfani da shi na rage wato asara mai iyo. In ji Hausawa suka ce asara ne amma yana iyo a sama, bai nitse ba, baka nitse gaba ɗaya ba. Shine wato techniques on how to reduce floating loss, shine wato asara wanda yake iyo a saman ruwa a Hausance. So ya za ka yi, wani dabara ne za ka yi amfani da shi kaga idan ka shiga trading floating loss bai maka yawa ba? Ko da bayan da za a yi, floating loss is part of, yana cikin wannan kasuwancin nan. Ba yanda za ka yi kasuwancin crypto da Royal Q baka samu floating loss ba, sai dai floating loss din na wani ya fi wani. Yaya za a yi ka yi floating loss naka ya zama bai da yawa? So duk wannan shi ma insha Allah za mu tattauna. So farko, yanda za mu waiwayi trading without analysis, zan ɗan shiga Trading View nawa, sai in ɗan taɓa mana mu gani yaya abun yake sharp sharp, sai mu wuce. Na san mafi yawa daga cikinmu sun ɗan san wani abu a kai, amma ba tare da ɓata lokaci ba, bari in ɗan ya screen na ɗin ne ma yake yawa. Ana ganin Trading View nawa yana zuwa?
Eh, yana zuwa.
Ima?
Yana zuwa, ina gani.
Yawa, na sa da kai da Albarnawi, duk lokacin da nake kan tafiya in ba kwa ji na ko kuma akwai ɗan wani ba zan iya ganewa ba, sai ku sanar da ni da Allah.
Okay, to shikenan.
Okay, sir.
Yawa. So kaga waɗannan su ne RQTMI, abun nan, wannan na future ne, sorry. Zan je 25 volatile coin. Yawa. 25 volatile coin. Wato tsaba wanda suke yawan canjawa. Kuma waɗannan tsabobin an ƙididdige, an gane cewa suna da ma'ajiyansu na musamman, suna da tushe ma'ajiya, wato blockchain kenan. Suna da tushe na ma'ajiya, shine blockchain. Waɗannan 25 nan, shugabanninmu irin su Coach Mo, Coach Salisu sun tabbatar mana waɗannan suna da tushe na ma'ajiyansu, wato blockchain nasu. Yana wuya kaga sun fita a cikin kasuwa. Kuma duk lokacin da aka samu wani wanda ya samu matsala, za su zo su ƙara updating mana list ɗin, su sake cirewa su sa wani, su cire mana wani. So farko abun da dai na san duk daga cikinmu an nuna mana, shugabanninmu da suka yi mana rajista sun nuna mana, idan ka zo ka yi rajistan Trading View, za ka zo ka sa wannan nan, ko za a sa maka guda 25 ɗin nan. Sai ka zo, duka dai na san mun yi wannan, sai ka zo nan, sai ka zo nan. In ana kallo a saman nan akwai dot guda uku, a nan ne za ka taɓa. In ka taɓa, sai ka jeranta su. Za ka jeranta su ne saboda ya baka mafi tsada da mafi arha. Ya za ka yi ka gane mafi tsada da mafi arha? In kai sort by, sai kai sort by naka ɗin, sai ya kasance sort by naka na percentage change ne. Kullum in ka taɓa sort by naka na percentage change, yanzu ka ga ya jera mana su ga mafi arha zuwa har in ka duba a ƙarshe, waɗannan masu kore-kore nan su ne mafi tsada. Su kuma waɗannan na cost, in ka duba ga cost, ga KDA, su waɗannan su riga sun fara tashi a kasuwa. So burin kowane ɗan kasuwa shine ya sayi abu da arha, ya sayar da ita da tsada. So ba zai yiwu in ka zo kasuwa ka sayi abu da tsada ba ka ce kuma kana neman riba. So abun da za a yi shine muna ɗaukan wanda suka faɗi a kasuwa ne. Wanda suka faɗi a kasuwa kuma muna iya gane su da wannan kala kore ɗin nan, kala ja. A gansu yanzu, wanda ya fi arha a cikin 25 ɗin nan, wannan ne XLM ɗin nan.
XLM ɗin nan, sai ya bi da Cookie, sai ya bi da Near, sai ya bi da Neo, sai ya bi da Solana, sai ya bi da Dot. So in ka duba ka gani a cikin su ma duka za ka ga shi iya Solana nan su ne wanda suke da uku, minus 3, minus 3, minus 3. Kuma na nan muke duba, ba wannan ba. Wannan za ka duba, wannan za ka duba, wannan ma minus 3. So iya Neon nan su ne waɗanda suka ɗauki ƙa'idan da za ka iya kasuwancinsu. Za ka ɗauke su, sai ka je Royal Q ka saka kamar shi da XLM. Amma kuma koyaushe muna ba da shawara, idan ka zo ka jeranta su ga mafi arha, sai ka fara ɗaukan na biyu. Yanzu kamar XLM nan, muna ba da shawaran kar mutum ya ɗauki na farko, kullum mutum ya ɗauki na biyu a cikin jerin su ɗin. Kar ka ɗauki wannan saboda yana kan sauka ne. Ka ɗauki kamar Quickie, Near da Neo, saboda na saman shine yake kan faɗuwa da wuri. Waɗannan kuma ta yiwu sun fara rage abun nasu ne, sun fara tashi, sun fara zama mai tsada. To dama in ka shiga yanzu sai ka ga sai ya baka riba. So a taƙaice dai shine. Kuma a koyaushe za ka ga minus 3 shi yana ƙasa a mahimmanci da minus 4. Minus 4 ya fi minus 3, minus 5 ya fi minus 4, minus 6 ya fi minus 7, minus 8 ya fi minus 7, minus 9 ya fi minus 8. Haka haka abun yake tafiya. Amma kullum kar ka ɗauki na farko, ka ɗauki na biyu ko na uku ko na huɗu. Ina fata dai an fahimta. A taƙaice a nan zan tsaya, na san kowa ya ɗan sani. Zan ɗan je ga maudu'inmu na gaba. Da Allah, idan an fahimci abin da na faɗa, in akwai wanda yake son ƙara bayani, a taɓa ni a cikin a gajeren saƙo na cikin Zoom nan, in ga cewa in akwai wanda yake so bai fahimta ba. Da Allah, in akwai wanda ya fahimta kuma ya danna mun ɗaya, da Allah, in gane cewa kowa ya fahimci abin da nake faɗa kafin wuce. In akwai kuma wanda yake so ya yi tambaya akan wannan maudu'in, za mu iya mu ji shi, ko yana da wani abin da ya dame shi yake so mu yi masa bayani, da Allah muna sauraro. In kuma babu, zan ci gaba. In babu, kowa ya danna mun ɗaya ba tare da ɓata lokaci ba, mu yi fito kawai mu wuce. Yawwa, na ga Emmanuel ya ce Ima ya danna ɗaya, ya ce shi fa ya fahimta. Sai kuma waye?
Hello, Oga, zan iya magana?
Za ka iya magana, dama shine na ce in akwai kana da wani abun da kake so kai magana.
Yes, sorry, na dan sha'afa ne wannan bayanin da kai na yanzu na trading view ɗin nan wanda zaka ɗauki nan shirin ne ban capturing wurin mai kyau ba, kai akwai a gurguje kawai.
Okay, to shikenan. Ai haka muke so ai.
Wannan da kai na Wannan da kai na yanzu. Yes, thank you, sir.
Eh, yawwa, na wannan ɗin nan ba?
Yes. Kace yadda mutum zai gane yadda zaka siya wayewa.
Yawwa, to abinda nake Yawwa, abinda yadda zaka gane, idan ka zo trading view naka guda 20 nan, sai ka zo ka jeranta su. Zaka jeranta su ga mai arha ne, ka gane? Daga mai arha zuwa mai tsada.
Yes, sir.
To, ka san burin kowane Percentage change.
Yes, sir. By percentage zaka yi kenan. Zaka jera su by percentage kenan.
Eh, ka jera su, ka taɓa nan, ka yi sort by, ka taɓa percentage.
Percent.
Percentage ɗin ma ka san suna da yawa, amma mai bracket nan muke ɗauka.
Okay.
Yawwa, in ka taɓa mai bracket nan zai jeranta maka. Kaga yanzu ya jeranta mana ga mai arha, mai tsada. Wato those in pumping, wanda suke pumping. Duk ran da ka ga mai green, to su ne masu wanda suke tashi. To kuma burin ɗan kasuwa ya saya abu da arha ya sayar da tsada. To wannan sun fara tafiya tsada. Ko ka saya, ta yiwu ba ka samu riba ba. Ka je kuma sai ya zo ya ta baka floating loss, abun nan, asara mai iyo. So ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka sake sorting na biyu. Sai kaga ya kawo maka ga masu arha. Wato duk wanda ka ga mai Jajayen masu arha ne.
Masu arha.
To masu arhan nan sai ka zo sai ka duba su nawa ne kake da su. Su nawa ne a jerin nan, sorry. Su nawa ne a jerin nan?
Su 20.
Ga su nan Muna da a cikin 25 ɗin nan, wannan number zaka dinga dubawa, ba na nan ba, minus ɗin.
Na gane.
Na gane.
Na gefen nan minus 3.
Yes, sir.
Muka ce daga minus 3 zuwa minus har sama shine muke ɗauka wanda ya a yi kasuwanci. To in ka duba kaga zuwa iya Solana nan su ne waɗanda suka kai wannan ƙa'idojin da muka ce kai wanda za ka zo ka yi kasuwa baka da ilimin technical analysis. Daga minus 3 zuwa sama, kuma minus 4 ya fi minus 3. In akwai minus 4 ba za ka ɗauki minus 3 ba. In akwai minus 5 ya fi minus 4, minus 6 ya fi minus 5, minus 7 ya fi minus 6, minus 8 ya fi minus 7. So kuma a duk ran da ka zo, kar ka ɗauki na farko a cikin jerin su ɗin, kamar kukin nan. Shi yana kan faɗuwa ne.
Shi kan faɗuwa yake har yanzu.
So idan kana bin wannan doka, floating loss naka ma ba zai yawa ba.
Na gane.
Ka gane? Ka fara ɗaukan kamar daga XLM nan da NEAR da NEO da Solana.
Na gane. Da Neo da Solana.
A cikin su sai ka ɗauka. Ka gane ba?
Na gane. Za ka iya doka duka huɗu?
A cikin su sai ka samu. In kuɗin ka capital naka jarin ka zai kai ba.
In kana da Capital naka yana da yawa, za ka iya ka doka duka huɗu?
Misali a ce kana da capital na 2,000. Ka gane? Sai ka ce kana so ka yi guda huɗun nan. Sai ka raba capital naka into. Sai ka raba capital naka
Zuwa 500. Into four, into four.
Sai ka dividing nashi into four. In ka raba sai baka 500.
Zai baka 500.
Zai baka ɗari biyar biyar. To ɗari biyar biyar ɗin nan sai ba kowane coin.
Na gane.
Waye zai gaya mini 500 nan wani formula ya kamata ya amfani da shi a Excel template?
Magic one mai 320 ne oga. Or Magic 3.
Magic 3 tun da shi bai kai 520 ba.
20 ne. So you either have to
Okay, shi Magic 3 daga 3 200 zuwa 300, na 300 zuwa 500.
Shi Magic 3, kana ji, shi Magic 3 daga shi Magic 3 ana amfani da shi ne daga abun nan. Magic 3 ana amfani da shi ne daga 320. Sorry.
320 to 500.
320, eh. 320 zuwa har 519.
Okay.
Za ka yi Magic.
Magic 3.
Oga, ina tunani kana nufin Magic 1 dai ko?
Magic 1. Magic 1, eh.
Magic 3 ai 100 ne.
Magic 1 da nake nufi, Magic 1. Ka gane?
Sorry, Magic 1, yes.
Magic 1. Duk ranar da kuɗinka ya kai
Magic 3 100 ne.
Magic 3 100 ne. So idan kuɗinka ya kai 520 zuwa sama, 1000, 2000, za ka sa mishi Magic 5 ne.
Na gane.
Magic 5. So kai me da kake so ka yi waɗannan coins nan gaba ɗaya, kana so ka yi trading nasu, sai ka zo sai ka ce to in 2000 naka nan in ka raba su kashi huɗu, kaga zai baka kowanne ɗari biyar biyar.
And
Eh, zai baka ɗari biyar biyar. Sai ka sa XLM, sai ka sa XLM nan a Magic da Magic 1. In kuma zaka ce bari kana so ka yi Magic 5 ne, saboda Magic 5 is very good in terms of buying margin call and giving you a good profit. Sai ka ce to bari ka yi into 520, 2000 into 520 zai baka coin uku ne da ɗan wasu abu. Wannan XLM ka sa mishi Magic 5, wannan ma Magic 5, wannan. Amma the best thing shine ka samu coin da yawa, huɗu din zai fi maka in kana so, ko kuma ka yi wannan biyu, Magic 5 biyu, Magic 1 biyu, ka wuce wurin. Ka fahimta?
Na gane, oga.
Fatima?
Na fahimta, na fahimta.
Yawwa. Akwai abun da nake so kuma da Allah za mu yi in brief. Kowa na san akwai yawancinmu trading view nasu ba a yi setting musu ba. Yanda zai nuna maka, zai dinga nuna maka, bari nuna muku yanda zai nuna maka su auto Fibonacci da stochastic RSI naka. Da Allah zan ɗan yi brief in nuna mana yanda kowa zai je ya setting nashi. Yanda kowa zai je ya setting nashi, sai ya sa nashi ya dinga nuna mishi waɗannan abubuwan.
Oga, kana ji na?
Ina jinka.
Okay, just suggestion ne nake so in yi ɗan kaɗan. Just
Yawwa, ba mu suggestion.
While yanzu introductory ne kake mana, introduction ne. So we are just starting. So I think Da yanzu yau ne first day, so sannan going forward kaga number of mutane da za su yi joining zai karu da sauransu.
Na'am.
So idan ka gama mana, sai ka rage mana some minutes da kowa zai raising hand ya tambayi questions, just at least 10 minutes or 15 minutes for questions, and then you respond to answers. I think zai fi saving time and za mu fi learning than kana lecture ɗin, kana explanation, muna interrupting, muna tambayan questions. Zai mai da kai baya and maybe zai saka kai losing focus on achieving ainihin abun da kake so ka yi impacting on. Wannan kawai view na ne. Ai, zai fi.
Okay, to ba damuwa, za mu iya mu ci gaba.
Yes, tunda introduction ne, tunda introduction, like he said, hakan zai fi saving time. Haka as you are going on, so mutum zai iya jotting question nashi ne ba akwai inda bai gane ba, zai iya jotting aje. So at the end of the topic or discussion, so mutum zai iya raising his hands, so wannan zai bada ma'ana haka kuma za mu yi saving time gaskiya. So it's okay. Thank you. Thank you.
Have a lot of questions, a lot sosai over. So I think class zai
Ba damuwa. Yanzu yanzu za mu bi shawaran ka nan.
It's all right.
Ina so ka san yanzu idan za mu je abun nan, ina so yanzu bari in ci gaba in nuna mana yadda za mu gyara trading view namu, ya nuna mana auto Fibonacci, ya nuna mana stochastic RSI. A gane?
Yes, sir, go ahead.
Ko akwai wanda nashi is not set, za mu bashi ya ɗan sharing mana sai mu gyara mishi.
Mu kam namu is not set.
Ko kawai dai in ɗan nuna mana. Na?
Ka nuna, I don't think in ba the few mu kam namu is not set.
It's not set.
It's not set ba ba?
Eh.
Okay. To yanzu bari yanzu idan mutum ya shiga, idan ka zo cikin trading view naka, farko misali a cikin trading view naka, za ka zo nan ne misali. Za ka zo nan. Bari nuna mana wannan chart ɗin nan. Sai ka taɓa chart nan. Idan ka taɓa wannan chart ɗin, in ka taɓa shi zai kawo ka wani wuri kamar haka. To duk wasu abubuwan da ka gani a kai, yanzu ko za mu samu wani imam naka na yi maka ko?
Ba za ba ka yi mun ba fa.
Ko akwai wanda zai sharing mana ne sai mu gyara nashi kowa ya gani.
Eh, sa mu gani kamar abin nan.
Okay, let me share my own, sir.
Sa mu gani.
Za ka sharing abun nan naka ba?
Eh.
To, Abu Fatima za ka yi?
Oh, it's all right, sir.
To, bari saka Eh, bari saka co-host.
Ta yaya zan yi sharing? Okay, sir.
Bari saka co-host Abu Fatima. Make co-host. Yes. To, go ahead, ka je a ƙasa, in ka taɓa a ƙasan menu naka, zaka ga wasu menus a ƙasa. Zaka ga mute, ga start video, ga participant.
Akwai share, Akwai share.
Ka ga su? Share, ka taɓa share.
Na ga Share.
Taɓa share.
Okay. Sai akwai photo, akwai image, Akwai document, akwai screen.
Sai ka scrolling. Je ka.
Akwai screen share. Akwai camera, akwai share whiteboard.
Screen, ka taɓa screen zai ce maka. Ah, Ka ce ka taɓa screen?
Screen? No. Ban taba, ban taba.
Screen za ka taɓa mu. Taɓa screen zai ce maka sai ka taɓa.
Na taɓa screen.
Me ya ce?
Start now.
Start now.
Start now. Start recording or casting with Zoom. Start recording or casting with start now or cancel.
Start now za ka ce.
Nine.
Sai nuna maka me?
Appear on top. Yana booting, yana loading.
Akwai
Ya nuna maka apps ne?
Apps ne ya nuna mun.
Ya nuna maka application da yawa?
Yes sir, yes sir, yes.
Application ba?
Application ya nuna mun akwai Binance, akwai Bybit, akwai, so zan je gurin trading view kenan.
Ka tafi ƙarshe. Ka tafi ƙarshe ka nemi zoom. Zoom ne, sai ka oning button nashi. Akwai button a gaban shi.
Okay.
Ka je zoom last, sai zama shine Z alphabet zoom.
Na yi on nashi.
Yawa, to sai ka yi oning nashi on ba?
Yes, on.
Sai back, kamar za ka yi back haka.
Back. Okay, back.
Yawa, gashi screen naka yana zuwa yanzu, ina gani.
Okay.
To ka je abun nan naka, ka ɗan yi minimize, sai ka je kan A ka je kan screen naka, eh, screen naka wajen apps naka, sai ka taba mani trading view na.
Trading view. Trading view. Zan je screen nawa wajen app nawa ba application nawa.
App, eh, apps naka. Yawwa, ka je trading view. Kowa yana gani ba?
Gashi nan.
Yawwa, to ka taba mani chat, ka taba chat ɗin nan, chat.
Okay.
Yawwa.
Ina chat.
Kaga yanayin naka ba yanda yake ba?
Ka gani?
Yawwa.
Yes sir.
To yawwa, ka gan shi ba?
Namu duka.
A saman nan, a ƙasan nan, a ƙasan nan akwai wani wannan ba wani kamar yana tashi ya kawo nan.
Yes. Eh.
Ka taɓa ko na bayan shi nan, ka ɗan taɓa a jikin su kaman ba chat ɗin nan, ka taɓa mun jiki, ka taɓa shi, ka yi tapping nashi kaman click. Hello?
Eh, shi nake duba yanzu. A ƙasa?
Ga suna a screen naka kaman bar chart masu wani yayi dogo, wani yayi gajere ɗin nan.
Eh. Okay, patch na screen ɗin?
Ka taɓa Eh, kawai kaman kai clicking ka taɓa shi.
Double screen.
Zai kawo mana zai kawo mana yanda za mu yi deleting nashi ne.
Na gane.
Ka gane?
Na gane. Kana gani abin da yake nuna?
Ina gani wannan "you have got alert" waye waye ɗin nan mene, ka cire shi.
To ke fita mana.
Yawwa. Waɗannan daga screen naka sai wani bar chart haka sun taso, wani ya ɗan tashi, wani ya ƙasa, ka ɗan taɓa su, zai ba mu daman mu cire shi. Ko kuma je ka saman nan, akwai wani arrow ba a sama. A sama.
Akwai wani arrow.
Kamar wani, yawwa, taɓa shi. To ka taɓa wannan cake da ya nuna nan. Yawwa, to Delete ɗin nan, akwai alaman delete a gaban shi.
Na taɓa.
Yawwa. Ehe, me ya nuna maka? Eh,
Akwai symbol title, open market status,
indicator title,
indicator titles yana nan.
Ji, ji.
Na taba indicator title.
Kaga wancan ya tafi ba?
Ya tafi.
Kaga wancan na ƙasan nan ya tafi ba?
Na ƙasan nan ya tafi.
To, abinda za ka yi mini yanzu, ka taɓa mini ga wannan a ƙasa ɗin nan wajen cake 1 minute. Kaga 1 minute? Hello? Hello? Ko Abu Fatima ni ne ko shi ne? Hello? Akwai wanda yake jin mu?
Eh, ina jin ka.
Muna jin ka, oga.
To ko shi Abu Fatima ne network ya cire shi. Hello, Abu Fatima ya fita. Network nashi ba kyau. So kaga duk wani indicator da mutum ya samu Zai je wancan kamar arrow ɗin, in ya taɓa zai fito mishi da shi, sai ya taɓa, sai ya delete. To zan nuna mana yadda za mu sa namu Fibonacci mu da stochastic RSI namu. Bari Bula mai dawo.
Ka kai mana demonstrating da naka.
Ok, to bari in sharing nawa.
Yawwa oga, shi zai fi, dan by 9 akwai normal Zoom ɗin kuma.
Bari mu je, bari mu je. Ana gani screen na ba? Ana gani screen na ba?
Yes, muna gani.
Yawwa, to kaga nashi din ya zo ya zama kamar haka ne. Gashi nan.
Eh.
A nan nawa ba komai. Bari ma ni ma in mayar abun nan na ya zama dark nan wurin. Bari in yi darkening nashi. Yawwa, kuna gani ba?
Eh.
Yawwa, so kaga yanzu ni ma a nan a wannan wurin babu wani wannan abun nan, wannan arrow ɗin nan da ya nuna wanda zan taɓa ya fito min da abun da yake ciki. Na cire komai saboda mu ba ma analysis da kowane indicator. So idan ka zo nan, akwai wani arrow a nan, akwai wani arrow a nan zaka gani. In ka taɓa shi, duk abun da ya nuna maka, zai nuna maka box na delete, sai ka danna shi, sai ka yi delete. Idan ka yi deleting, dukkan abubuwan da suke ƙasa a nan, duk abubuwan da suke ƙasa a nan ɗin nan za su fita. Idan suka fita suka barka empty haka, ba abun da zai rage maka, sai ka kawo indicator ka. Ya za ka yi ka kawo indicator ka?
Sa?
Ya za ka kawo indicator ka? Gashi a nan.
Sa?
Za ka taɓa wannan abu. Ana kallo?
Eh.
Yawwa, idan ka taɓa wannan, ka gani, zai nuna maka indicator. Ka gani?
Mm.
In ya nuna maka indicator, zai kawo maka list. Bari na taɓa shi. So idan ya kawo wannan, sai ka zaɓi technical. Sai ka zaɓi technical. A gane?
Oga. Oga.
Ana ganewa? Na?
Eh, muna jin.
Alo, Kiyari, kamar kana magana.
Oga.
Ina jinka. Hello?
Sa?
Yawwa. To, sai ka ina jinka fa, Imam.
Kana ji mu? Da Allah ka yi kowa ya yi haƙuri da Allah, deleting ɗin nan, da Allah come back mana.
Na, muna jin ka.
Just to delete ɗin nan.
Okay. Okay, to. No problem. Ina zuwa. Yawwa, kaga irin wannan abu? Kaga yadda wannan abun ya nuna a nan? Za ka gan shi, bari, akwai wani abun da yake fita a H na wannan abun. Za ku gan shi, bari in na rufe irin wannan abun. To za ku gan shi a nan. Za ku gan shi a nan. Wani kamar wajen list of value, in ka danna sai ka ga wani list na wani abu. To idan ka taɓa shi, zai fito maka da alaman delete wanda Bulama ya yi mana, wani box na delete. Sai ka danna shi, zai cire maka wasu unnecessary indicator a ƙasan. In ka ga abun guda biyu ne ko guda uku ne, duka ka taɓa jikinsu. In ka taɓa, bari in sa nawa sai in yi deleting ku gani. Bari in saka. Bari ni zan yi adding. I will add the indicator. In ka zo nan sai ka ce indicator. Ka gani nan, bari zan kawo auto Fibonacci stochastic. So ka gana sun zo ba? To yanzu misali, kai za ka zo ka ga wasu abubuwan da baka so, ba irin wannan ba. Ga abun da nake faɗa ga abun da nake faɗa wannan wurin. An gan shi? Jama'a, an gan shi?
Eh, mun gan shi, sir.
Yawwa, idan ka zo nan sai ka taɓa, kana taɓa.
Yes, we are following.
Kana taɓa, ba ka ga ya fito maka da wannan ba? Ba ka ga ya fito da wannan ba? Auto Fibonacci. Gashi nan. Ka gan shi ba? Yana nuna maka auto Fibonacci shine yake kai. To kai zaka samu unnecessary indicator a wurin wanda baka son shi. Jama'a, ana ganin shi ba?
Yes sir, muna gani.
Ana ganin shi, oga, ana ganin shi.
Yawwa, to idan ka ga wannan sai ka yi haka, sai ka taba a kan shi, sai ka yi tapping a jikin shi. Da na yi tapping, ba ka ga wasu abubuwa sun fito ba? Ga wannan I setting delete. Kun gan shi ba? Kawai sai yanzu a nan kai kawai zaka danna delete nan ne ka goge wancan. In kai haka kai delete, kaga auto Fibonacci ya tafi. To kaga anan kuma stochastic nan gashi nan shi ma. Stochastic RSI da na saka gashi anan shi ma. Kana yin haka sai ka taba a kan shi, shi ma ya fito, sai ka danna, sai ka yi selecting wannan delete. Kana deleting shine zaka cire indicators da yake wurin gaba ɗaya. Jama'a, an fahimce ni? An gane?
Yes sir.
Yes, Sir.
An gane ba? Imam, ka gane?
Eh, ina bin ka.
Na gane sosai, sir.
Yawwa, alkali, ka gane? Ka gane ba?
Na gane sosai.
To yanzu yaya za mu je mu ɗauko abun da muke so?
Na gane.
Abun da za mu yi adding, za mu adding auto Fibonacci ne da stochastic RSI, stochastic RSI, stochastic relative strength index shine RSI ɗin. So idan za ka yi adding indicators naka guda biyu, sai mu zo ina, sai ka zo nan. Idan ka yi clicking nan, sai me? Sai indicators. Sai indicators za mu taɓa. Muna taɓa indicators zai kawo mu nan. Kai ni nawa na sa favorite ne, na danna favorite shi yasa ka gansu a nan. Amma kai abunda za ka yi, ba za ka ga komai a nan ba a naka. Ba za ka ga komai a nan ba, kawai za ka zo search nan ne. In ka zo wajen search nan, kai ba za ka ga waɗannan indicator nan ba, sai ka saka, sai ka ce auto Fibonacci, auto Fibonacci. Koyaushe ga wani auto Fibonacci suna da yawa, amma koyaushe muna ɗaukan auto Fibonacci ɗin, muna ɗaukan auto Fibonacci retracement ne. To idan kana so kai adding na za ka yi tapping a kan shi guda ɗaya ne. In kai tapping sau biyu zai kai maka guda biyu a wurin. Ka gane ai? In kai tapping ɗaya sai ka zo wajen star ɗin nan. Sai ka zo wajen star ɗin nan, star da yake gaban shi nan. Shi kuma sai ka taɓa shi, in yayi yellow to zai je kai maka wajen favorite naka ne. Nan gaba ba sai kai searching nashi ba, shi da ka ganawa ya nuna daga na danna indicator. Sai kai tapping ɗaya a kan shi, sai ka tapping star naka. Ka ganawa babu yanzu, bari ka gani. Zan yi tapping ɗaya, zan yi tapping ɗaya, zan yi tapping ɗaya. Kaga ya nuna a ƙasa auto Fibonacci added to chart. Sai in zo wajen star nan kuma, kaga na cire yanzu. Sai in ƙara danna shi sai ya yi star. Na riga na yi adding auto Fibonacci. Sai ka zo wajen wannan nan, sai ka zo X nan, sai ka fita. In ba ka fita ba kuma sai ka sake searching, sai ka sake searching stochastic. Stochastic kana yi. To stochastic ɗin ma suna da yawa, ba za ka ɗauki kowanne ba sai wanda yake da RSI a gaban shi. Akwai stochastic, akwai wani stochastic Y RSI, wannan duka ɗaya ne, stochastic Y stochastic, kawai mai RSI na shi ma the same process, just click once on it to add. Kaga stochastic add, sai kai tapping abun nan ɗin, Star na gaban shi sai sa maka a favorite. Waɗannan biyu su ne indicators da muke yi. Shi yasa kake in muna technical analysis, Coach Salisu yana cewa our analysis na yau, we use two indicator tactics, wato two indicators, two of the indicators that will agree, wanda za su yarda da juna kafin ka shiga trade, su ne auto Fibonacci da stochastic RSI. So idan ka gama anan, sai ka zo sai ka danna X ka fita. Kana danna X, kaga ya kawo ni nan, stochastic nawa duka sun zo. To amma naka ba zai zo setup ba. Ni nawa anan ina da default setup ne. Abun da za ka yi shine sai ka sake taɓa wannan abun, ka yi setting auto Fibonacci ka, ka taɓa wannan arrow nan. In ka taɓa shi, kana taɓa shi, kaga ya fito maka da auto Fibonacci ka gashi nan. Sai shi ma ka yi tapping nashi. To a wannan lokacin ba delete za mu yi ba. A wannan lokacin za mu shiga setting ne. Za mu shiga setting ne. Sai ka taɓa setting. Yawwa, kaga in ka taɓa setting, ko kuma farko in baka taɓa setting nan ba, in baka taɓa setting nan ba, bari in ɗauko alƙalami na yana ɗan abu nan na. In baka taɓa setting nan ba, sai ka zo wajen dot ukun nan, ka taɓa dot ukun nan, sai ka zo nan ga setting, duka za ka samu setting ɗin, ga setting duka, kowanne kai zai kai ka setting. Ka gani? To farko abin da za mu yi, muna fara gyara input ne. Za ka gyara input naka, sai mu zo input, sai ka taɓa input. Wannan kaga in ka taɓa input, yawwa, in ka taɓa input, kawai ka zo abun da yake gefen hagunka duka box na shi kai ticking, kamar wannan farin nan, wannan, wannan, duka abun da yake gefen hagu, kowane box ka gani kai ticking, kowane box ka gani kai ticking har zuwa ƙarshe. Na ƙarshe ɗin ka duba ka gani, za ka ga wannan ne minus 0.618. To a gefen nan kuma, idan ka dawo gefen dama kuma, box na gefen dama, za ka ga wannan da wannan by default, wannan box ɗin da wannan box ɗin by default an yi ticking nasu. Inda wanda za ka yi ticking kaɗai, sai ka je ƙarshe, kar ka sake taɓa daga biyun farko, kar ka taɓa kowanne, kar ka taɓa kowanne, sai ka zo wannan box na 0.382 da 0. Da 0.65 in kana so shi, ko ka saka ko baka saka ba, amma ba damuwa, za ka iya sa shi. Wannan shine ka gama da input, ka yi setting input. Bayan ka gama setting input, sai me? Sai mu je style. Za mu je style. In ka taɓa style, kaga wannan label ne, ka fita sai ka je visibility. Wannan duka ba abun da zaka taɓa. Style ba abun da zaka taɓa. Kawai a input nan ne, in ka yi waɗannan duka gefe-gefe nan, ka gama setting auto Fibonacci ka. Abun da zaka yi, kar ka manta, zaka ce save as default. Kana save as default, in baka danna save as default ba, zai koma kamar na danshi. In ka danna save as default kuma baka danna OK ba, still zai koma kamar na dana shi. Save as default, kana OK, ka gama setting auto Fibonacci ka, shikenan. Zaka gani. To a shi auto Fibonacci, sorry, akwai wani abu ɗaya a nan ɗin. Ga abun da zaka canja mini shi ma, ga abun da zaka canja mini, bari nuna maka wannan wurin naka, zaka ga value ne, amma da a taɓa min wannan, a taɓa min cikin nan, naka zaka ga by default yana value. Zaka gan shi naka yana value, yana kan wannan, amma sai ka yi selecting min percentage. Jama'a, an gane ai? Sai ka yi selecting min percentage. Wannan kuma sai ka taɓa min shi extend right, ka yi ticking mini box nashi, ba extend left ba, extend right percentage. Waɗannan da suke right duka kai ticking.
Wanda suke left duka kai ticking, ka zo wanda yake right na biyu na sama by tick, ka je biyu na ƙarshe kai ticking. Ka gama auto Fibonacci. Jama'a, an fahimce ni?
An fahimta, oga.
Jama'a, an fahimta?
An gane dai, amma sai a hankali.
Stochastic na rasa? Na?
A'a, ba fahimta ba.
Gane, sai a hankali.
Ka san kamar ni along the line network nawa ya wannan ya na fita, so na zo na joining a tsakiya, ban san ma me kuka yi ba. So gaskiya ba fahimta ba sosai.
Ka san
Recording.
Ka san kai lokacin da muka yi mun zo wajen cirewa ne ba?
Yes, sai network nawa ya bace.
Eh, okay, to. Wajen cirewa, bari nuna maka. Wajen cirewa muka ce dama na ce ka taɓa wannan wurin ne. Ka taɓa wannan wurin ba?
Eh, yes, mu yi deleting.
Eh, sai muka yi deleting ba?
Yeah. Eh, muka deleting.
To duk wani abun da ka samu a nan, zaka taɓa wannan wurin sai ka yi deleting. In ma akwai wani abu a nan shi ma, sai ka zo shi ma ka taɓa ka yi deleting nashi. Ka gane ai?
Na gane.
Idan sun fita gaba ɗaya, sai ka zo za ka yi adding abu guda biyun nan. Abu guda biyun nan da za a yi adding kuma, sai ka zo ka taɓa min nan. Nan. In ka taɓa shi, sai ka taɓa indicator. In ka taɓa indicator a nan, kai idan ka zo za ka ga ba komai a nan, waɗannan duka babu. Ni na sa as favorite ne.
Na gane.
Kawai sai ka zo sai ka zo search.
Ko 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 in ba za mu ɗauki lokaci ba, ko za mu kara gwadawa kamar na dazu a screen dina?
Eh, yanzu, eh, a yanzu na riga mun yi.
It's okay. It's okay, na gane.
Mun yi sai ka je ka gwada yi. Hello?
Na ina jin ka, oga. It's okay.
We will all try after watching this, za mu gwada mu yi practicing, and then we will get back tomorrow, inshallah.
Search.
It's okay. Haka yayi. It's okay.
Yawwa, kaga.
So, what is you what is this?
Auto Fibonacci once akan shi. Din muna kan ya za a seta shi ne ka zo yanzu.
Na gane, na gane.
Idan za a seta shi kuma, in ka taɓa wannan angle ɗin, in ya kawo maka Fibonacci, ka sake sai ka shin nan. Ka gane?
Okay. Na gane, sai ka zo kai cikin duk gurin.
In ka taɓa in ka taɓa setting, zai kawo maka, yawwa, zai kawo maka, sai ka fara da input. Sai ka fara da input nan.
Na gane.
Input, sai ka yi selecting wanda suke left left box da yake left left. Wannan su box ɗin nan. Wannan, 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 dukkan wanda suke box na gefe. In ka gama sai ka zo na right, za ka samu wannan is already ticked. Wannan da wannan. Kawai sai ka tafi last. Last, sai ka je ka yi ticking wannan. In ka zo last, sai ka yi ticking wannan da wannan.
Na gane. Na gane.
Ka gane? In ka gama da waɗannan, sai ka zo, to ga abu biyu a nan.
Yes, sir.
Abu biyu a nan. Za ka taɓa mana extend right wannan. Kana ji?
Yes, sir.
Extend right. Sai nan kuma wajen percentage nan.
Percentage.
Sai ka shiga naka za ka ga yana value, sai ka zaɓi percentage. Sannan ka tabbata waɗannan nambobin ma, sorry, wannan ban faɗe shi ba. Waɗannan nambobin, deviation da dip ɗin nan, wannan 3, wannan 10. Ka gama da
Oga, a left ɗin ɗaya ba ka yi magana kan shi ba, reverse ɗin nan shi.
Fibonacci. Mai ka taɓa komai a nan. A left.
Eh, kace all the boxes are left za a yi ticking. Akwai reverse, shi is not ticked kuma yana left.
Wane reverse?
Gashi a sama wajen extend left and extend right.
Shi wannan reverse Yau na gane wannan reverse ɗin nan, wannan reverse ɗin nan ba za ka yi ticking nashi ba wannan.
Okay. Kaga it means ba all ba ne shi za a bar shi.
Ka gane?
Shi za a bar shi tick.
Mun sani Right za a yi ticking.
On tick. Wannan ne, wannan ne duka, da wannan kuma percentage, wannan kuma right. Extend left ɗin nan, right ne za mu ɗauka, reverse ba za mu taɓa ba.
Okay.
Now we can put the balloons here so that people
Eh, wannan ma level, wannan zai zo da kanshi ne, 85 ɗin nan da kanshi zai zo. Bai zo 85 ba, ka making sai kai ticking box ɗin can. An gane?
An gane.
Now I'm going to put Eskimo.
Yawwa, to haka sai ka yi save as default, save as default, sai ka yi sai ka sake taɓa OK.
Now we can go inside.
Sai ka taɓa OK, ka gama da wannan. So in ka duba ka gani, za ka gani.
Oga, na ce hala Excuse da Allah, na ce a wajenka ne nake jin yara suna magana background, suna interfering da abin da kake faɗi.
A wajen Bulawa ne, ba wajena ba ne.
Bula maka yi muting da Allah.
Oga, ni kaɗai ne a ɗakina.
To bari mu gani.
Babu, ni kaɗai ne.
Ni ne ban ma sani ba, na kashe yanzu.
Yawwa, a wajenka ne ko ima?
Eh, ban san waya buɗe yake ba, na kashe yanzu.
Ok. Yawwa, to in ka duba ka ga already akwai wancan abun na zo na yi ticking, za ka ga nawa ya yi wani fading a nan. Wannan 65 line ɗin nan. Bari in na je nan, sorry, kaga na yi deleting ne ma. Indicator auto Fibonacci out. Yawwa, ka gani, idan na je nan zan shiga setting, zan je last na 65 nan, zan yi unticking nashi, sai in ce save as default, okay. Ka gani? Look at this. Na last kawai guda ɗaya za ka yi ticking. Box ɗayan nan na 65 ɗin already nawa dama akwai, sai na ƙara dannawa sai ya ƙara fading nashi. Jama'a, an gane ai? So mun gama da auto Fibonacci, an gane?
Yes, sir.
So idan ka zo ka yi confirming, za ka ga akwai 100 a auto Fibonacci ɗin, za ka ga akwai 100, akwai 0%, cewa auto Fibonacci ka yayi. Shine ina inda na ce ma wajen value ka mayar da shi percentage ɗin nan, shine wannan. Wancan kuma na ƙarshe da na ce ka yi ticking nan shine wannan da waɗannan da na tsakiya. So idan kana da wannan auto Fibonacci ka, sai me yanzu za mu koma kan stochastic RSI wannan. Shi kuma stochastic RSI shi ma idan ka zo farko za ka ga idan ka taɓa wannan, zai fito maka da wancan, zai fito maka da waɗannan layukan ne. Idan ka taɓa wannan ka buɗe shi, zai fito maka da wannan. In ka rufe shi, zai rufe shi. Bari in rufe, jama'a, ku gani. Ka gani? Ya rufe wancan. Kaga shi ma ya rufe shi. Kaga anan ba komai. Baya nuna shi wajen delete naka, baya nuna komai saboda na rufe wannan. So idan ina so ya nuna min shi in yi deleting ko in yi editing, sai in zo in taɓa wannan. Ka gani? Daga na taɓa wancan list of value nan, ya fito min da wannan auto Fibonacci, ya fito min da stochastic RSI a screen nawa. So idan ya fito mini da auto, sai in ɗan tapping a kai, kaga shi ma ya fito min da setting. Kaga ya fito min da setting shi ma, ga setting. Ya fito min da setting ɗin. Yana fito da setting nan, sai in tapping setting. In ka duba kaga shi kuma, shi ma first akwai input. Ka taɓa input a auto Fibonacci. Kana taɓa input, kaga K K KDJ ne, K D K D. An gane jama'a? To K zaka sa 4, wannan zaka sa 2, sai 99. A stochastic RSI close. Time frame chart, wannan duka default zai zo. Kawai abinda zaka gyara shine 4299 a input ne, shine zaka gyara a naka tunda baka taɓa yi ba. So sai mu je ina? Sai mu je style.
Idan ka taɓa style, kaga a style nan, a nan ne nashi zai zo. Idan ka zo style, ba ma selecting D, za mu yi selecting K da upper, middle, lower, background. D ne kawai ba za mu yi ba. Za ka ga zai yi fading, zai nuna fading. Nan K always blue ne muke selecting. Blue. Idan ka zo ka taɓa, za ka ga naka wani kala ne. In ka taɓa, sai ka yi selecting kalanka. Wannan layin kuma, wannan layin, ga layin nan a nan. Wannan layin za ka taɓa. Wannan kuma blue naka, kana so yi blue gaba ɗaya, sai ka yi dragging nashi to 100%. Ka gani? Zan yi dragging nashi haka, haka, kaga ya rage haka, sai ka dawo da shi 100%. Sai ka yi selecting wannan na tsakiyan nan. Sai ka yi selecting wannan. Sorry. Sai mu yi selecting wannan. Shi ma ka gama da K. Jama'a, ana fahimta na? Sai mu zo kan upper wannan. Muka zo kan upper, mun yi selecting nan red ne. Nan ja ne. Nan ja. Sai mu tapping a kai. Kana tapping a kai, sai ka yi selecting ja, sai ka yi 100% saturation, 100% line ɗin, sai ka ɗauki wannan, shi ma ka gama da shi. Sai ka taɓa empty screen. Sai ka taɓa empty screen ya ɗauke. Sai mu koma kan waye? Sai mu koma kan middle. Middle, we always select yellow. We select yellow a middle. We select yellow. Sai ka yi tapping yellow. Shi kuma kar ka manta saturation nashi. Shi yellow saturation nashi 50 ne. Wannan 100, shi 50, shi yellow. The same thing kamar yadda na tap yellow, select yellow, saturation nan 100%, ka yi selecting na tsakiyar nan, ka gama, ka taɓa empty screen zai ɗauke. Amma nan jama'a, kar a manta nan ya zama 50 za ka mai da shi. Wannan 100. Lower band, za mu je lower band. Lower band the same, shi green ne. Lower band is green. Lower band green. As usual, tap on it, select green, select 100 saturation, select na tsakiyar nan. Select this. Always select this. A gane ai. In kai selecting this, the line space, sorry, dukansu da wannan, can da nan, this and this. Duka haka za ka yi. 100%, select this, select this. An gamawa? Sai wanne? Empty. In ka gama, sai wannan default. Ka gama da style. Save as default, okay. Ka gama da shi. Sai me? Sai visibility. Visibility ba wani abu a ciki. In ka taɓa visibility, ba wani abun da za ka yi a visibility. Daga nan ka ƙara save as default, ka ce okay. Ka gama. Za ka ga stochastic RSI naka ya hau, auto Fibonacci ya hau. Nan meeting fa ko awa 10 ma za mu yi shi. Jama'a, Abu Fatima, Kyari, ku an fahimce ni?
Yes, sir. Yes, sir.
Loud and clear, sir.
Hello? Za mutum za ku iya, mutum ya kokarta zai iya yi da kanshi?
Very, very clear, sir. A za mu yi, ni kam zan yi.
Eh, Za mu yi, za mu gwada along the line, so in akwai gyara sai a yamma za mu iya gwada.
In mun yi practice da daren nan.
Yawwa, to in ka duba ka ga inda nace blue din su ne waɗannan na tsakiyar nan. Red ɗin nan shine seller zone. Yellow shine in between, green shine wajen buyer zone. So haka ne. Saturation kuma da muka sa 150 and 20 ne ko 10 nan, shine yanda yake nuna layin nan ya zama yana riƙe da blue nan chip chip. In between tsakiyar nan, wannan 100 da wannan kuma 20.
Shine wanda yake gefen can. Jama'a, an fahimce ni?
10 dai oga, ba 20 ba.
Na? 10 ne ko?
Hajiya, na ga a Namban 10 ne ka sa ai, ba 20 ba.
10 ne ba? To 10 a wajen 10.
Eh.
Sai a ce mishi 10. So jama'a, an fahimce ni ai?
An fahimta sa.
To akwai wani mai tambaya? Imam, ina ga kar mu ja mutane sosai, kusan 9:30 yayi.
No.
Ko za mu zo mu ci gaba?
Gaskiya ba matsala ne. If there's anything, I will get back to you personally.
Ko mu ci gaba ne?
Eh, ci gaba kawai, but if there's anything, I will get back to you personally. Abin da sai hankali.
Ba oga, kasan we are beginners. Kar mu yi yawa kuma abin ya zo ya mana yawa bai shiga ba kowanne a ciki. So ina ga mu saya nan gurin, akwai tambaya sai a tambaya, sai mu bar shi zuwa next wannan namu haɗuwa mun Allah ya da.
Hello, sir.
Hello, oga?
Ya tafi offline na gani. Oga?
Oga Gide, ko ya hakan ba shi yafi ba, kar ya zo abun ya zo ya mana yawa irin kwakwalwan.
No, hakan yana da kyau gaskiya, kar a yi overloading ba. At least let us take it in bits so that in aka yi assimilate, aka yi understanding, aka gamsu.
Gide kai Gide, akwai abin da zai overloading brain naka ne?
Ah, oga.
A shi Ai Gide bai bari na kara sarra maganan ba. Na ce kwakwalwan mu ba irin naka bane.
Yake kanka nan wannan ƙananan abun zai cika su ne.
Oga, har da zolaya haka.
Gide.
Gaskiya ne wa.
Gide, no, babu kyari.
Kyari.
Kyari gaskiya yake fara, kwakwalwar mu ba irin naka bane. So a bar mu a wannan level din.
Gide.
Ina gurin percentage na da Bashir ce 20.
Hello?
Oga, ina jin ka, na yi shiru ne, na ji suna zolaya na, shine na gudu na yi shiru, oga.
Sai ka zo kace 10 ne.
Hello?
Baba.
Oga?
Oga sa, muna jin ka sa.
Yauwa, na ce ya za mu ci gaba ne ko za mu ɗan
Eh, shine muke magana yanzu. Ka san mu ne su Mani a group ɗin, ba su Abdurrahman Gide zalla bane. So da su Gide ne zaka iya ka ci gaba. Amma kamar mu ya kamata mu tsaya a nan, kar kai overloading ɗin mu. So mu bari mu haɗu next wannan namu mana.
Mu tsaya a nan saboda kar mu yi overloading, mutum ya je ya samu ya abun nan, sai muka zo mu ci gaba.
I think zai fi.
Eh, to yanzu in akwai wani mai question da yake buƙatar clarification.
In akwai tambaya.
Eh, Kyari, kace kama akwai question koya ne, so that kafin mu rufe.
Yes, sir. Yes, sir. My question is related to yanzu entering a trade without analysis. And for the fact that a beginner, a newbie, as you call it, zai iya shiga trade as long as ya ga the coin yana minus 3 and above. So what is the certainty, what is the possibility ɗin trade da ya shiga nan ba zai zama successful ba because bai yi analysis ba?
Tashi.
And why, me yasa ku professionals sun ba kwa shiga trade without analysis? You are avoiding wani risk shiga without analysis kuke risky ba, kuna gudun avoiding risk ne ba? So why should the beginner take the risk and enter a trade?
Yawwa.
Shi ma beginner yana avoiding loss ne, me yasa zai shiga trade with just that? Because ni yanzu akwai trade da na shiga ya kai 4 weeks, har yanzu bai sayar ba, because we just entered ne with just a beginner, mun gani a minus 3 mun shiga. So ku
Kana using earpiece ne? Kana using earpiece?
Eh sir, in cire ne?
Yawwa, yanzu muryan ka fi fita.
Ok, bari in cire earpiece ɗin.
Amma yanzu muryan ya gyaru ma. Ɗazun ina jin ka ƙasa ƙasa ne.
Baya wa wannan mouthpiece magana mai kyau a lokacin.
Yanzu kana ji?
Eh.
Clearly.
Very clear.
Very good. The issue da nake faɗa na ce is in respect of shiga trade without analysis. Kawai you got your trading view, volatile coins 25 wannan kawai you look at them, you sort by percentage. Wanda ya yi falling deeper shine first coin a sama after sorting. So you can pick from the second coin to go third, go fourth, they depend on. So for a beginner, you just look at it, yana minus 3 and above, minus 4, kaza kaza, and then you enter a trade. So what are the tendencies? What are the possibilities? What is the level of risk that you are taking by going into a trade without analysis? And why does a professional trader shi ba zai taɓa shiga ba sai da analysis? Won't you advise mutum ya koya analysis ɗin kafin ya shiga trade? Ko just going into a trade, entering a trade without analysis, just in yana minus 3 ɗin ma is sufficient enough? If it is, why the need for analysis?
Yawwa. Ka san dalilin da ya sa mai minus 3 ba zai buƙaci analysis ba, kuma zai iya akwai success na 60% to 70%. Ka san me yasa? Duk wani trade inda ka ga ya kai minus a trading view, ka gane?
Yes, sir.
Before ya yi clearing trading view, before ya yi clearing, in average of before ya yi clearing 1%, yana iya baka a pumping na kusan 1.5 a analysis da muke yi, ka gane?
Yes, sir.
Idan ka ga trade yana minus 3, kafin ya yi clearing minus 3 har ya je plus 2, zai fitar da 3 abunan profit of 3%. To kuma the rationale behind, akwai algorithm related to halayen duk wani wanda ya shigo crypto a farko. Yana so ya ga at least yana making money, yana so at least yana setting trade, ka gane ba?
Yes, sir.
To in the process of analysis na an gwada, an yi practicing minus 2, an gwada sawa a minus 2, sai dai ya baka minus, sai dai ya baka profit na 1%, ka gane, to 1.5%. In ka ɗauki wanda minus 2 ne, wani ma ba zai sayar maka ba, zai ƙara dipping ya kai ka abun nan floating loss ne.
Yes, sir.
To amma a practical analysis of minus 3, an gwada, an yi practical, leaders kuma sun tabbatar mana, mu ma, ni ma once a time na gwadawa. Hello?
Yes, sir.
Yes, sir. Go ahead. Go ahead.
As a newbie in ka zo, kowa newbie in ka zo as a sabo, kana da wannan halaye guda biyu ɗin nan. Kana so kai setting trade, kana so kuma trade naka at least kai ma karka bayan an setting robot naka karka zo na baka wani abu, kana so kai making profit. To in an ce za a koya maka technical analysis nan, you may find the crypto not interesting. Saboda zaka ga kamar ana wani yaren China ne.
Yes, sir.
Ka gane?
Yes, sir.
Zaka kamar ana maka wani yaren China. To shi yasa aka ce tunda an yi tajriba, an yi testing, an gani anything minus 3, kafin ya je ya yi clearing minus 3 har ya yi maka green na plus 1, green plus 2, green plus 3, zai fitar da kai a minus 3 ko minus 2, take profit, whole position take profit.
Yes.
Ka gane ai? Ko da baka da analysis, zai iya fitar da kai.
Yes, sir.
To abun da ya sa trade yake zuwa ya zama kake faɗa me yasa ba za a samu risk ba, abun da ya sa ba za a samu risk ba, abun da ya sa za a iya samun risk, akwai wasu abubuwan da shi newbie da baya iya samu, su ne fundamental analysis. Idan ka koya mishi cewa ya ga minus 3, ya ga minus 4, to ba ko ya kai da shi, sai ya kai lokacin da zai zo ya gane fundamental analysis. Dama shi trading crypto Uku ne. Idan kana da technical analysis, kana da patient, kana da fundamental analysis. Ka gane? Fundamental analysis su ne economic outlook announcement. Za ka iya analysis naka na minus 3 komai daidai, amma in baka san cewa jibi za a yi analysis ba, zai bata maka shi. Jibi za a yi announcing unemployment, gata za a yi announcing general reserve rate, jibi za a yi announcing consumer price index. Idan baka bibiye shi ba, ka yi analysis naka kadai, zai iya analysis naka ba zai zama daidai ba har sai after announcement. So kafin announcement kuma price always crash, sai ka gani ka tafi floating. Shi yasa ka ga nake ta turawa a group in ce akwai in the next 2 days, 3 days, ko kuma in zan baka admo ce ka tsaya ko ranar announcement ko after announcement you set the trade. So trade na crypto kullum yana tafiya da abu guda uku ne: technical analysis in ka iya, ko without analysis, ko kuma without analysis ko with analysis, sannan patient, sannan kuma fundamental analysis.
Awar gere ba. Beta kamar.
Kiyari ka
Ina ji sa.
It's okay.
So waɗannan dalilin shi yasa aka samu tabbacin cewa newbie zai iya ya dinga taking kanshi, ya yi finding kanshi very interesting, very encouraging, yana using without analysis, using percentage tactics, kafin ya zo ya koya wannan two indicator da za mu koya muku yanzu. Ka gane ai, kowa yana so lokacin da kai zaka ce kana so a seta maka trade, ya za ka yi kai, ya za ka yi ka koya, kana da curiosity. To kar a ce maka za a koya maka da technical. Yanzu za ka ga two indicator da za mu yi nan, in mun yi na farko ba za ka gane ba, za mu yi na biyu ba za ka gane ba. Wani ma in bai da commitment da mindset zai ce shi ba zai yi technical analysis ba, amma kuma in the sense in ka zo ka gane bai da wahala. So duk wanda ka fara mishi da technical analysis zai iya barin business din.
Oga, Oga, Ka bada very explicit answer.
Ka gane reason din ai.
Kyari asked a very good question. Kuma ka bada very explicit answer gaskiya. Wannan ne ya shiga. Wannan future characters guda biyu da kake muna da shi as a beginners, muna da shi gaba ɗayan mu. So yadda na fahimta, in kace sai ka ba mu technical analysis da sauransu, so we might find it very uninteresting.
To shine ai na ce maka ko an gane duk wani wanda zai, kowa zai zo da irin hakan ne. Shi yasa kuma mu as leaders ba za mu ja ka grrr kawai kamar mutum ya zo bakin kogi kawai a tura kawai za a je a koya maka ruwa ba. Kaga za ka sha iyaye.
Na gane. Kuma ai akwai kace
Ko kuma za
ko without analysis ma akwai 60 to 70% din trade da aka zai je a wannan mai kyau.
To 70% possibility zai sayar maka.
So kana da 60 60 to 70% ai kana da certainty din yin trading na wannan abin. So amma kuma along the line za ku zo ku koya mana wayannan abubuwan gaba ɗaya.
Possibility zai zai sayar maka provided that kawai yanzu insha Allah yanda na ɗauka a raina, duka wanda yake shiga meeting namu na satin kowane Asabar, wallahi sai ka koya technical analysis da kana gida za ka ɗauki trade naka. Kai in ba ma wata kila za ka ce in ba trade da ni na yi maka ba, na saura ma za ka ce kai baka yadda da su.
To alhamdulillah, ba shi kenan ba.
Sai na yi muku haka yanda za ku za ku ba da confidence.
Yanzu ma ni ban yarda da na wasu ba fa, oga. Na shiga trade na signal group ɗin nan, yanzu wata na ɗaya ban fita a ciki ba, ya makala mun kuɗi.
Astagfirullah.
A'a, ba wani abu, is normal, mutane mu ne.
Oga, na ce ni ba zan sake bin signal group ɗin nan.
A'a, mutane
Kuɗi na ya makale, oga. Ba na
Ba wani abu ai. Is part of the trade ne, ka gane ba kuma
Gide, kai mugu ne wallahi.
Eh, yanzu dama lastly, kafin ka rufe meeting din, ina so ku daina using wannan sunan floating loss ɗin nan fa, kwaskwarima ne ga loss, loss ne fa.
dukan su dukan
What is a floating loss?
A'a.
Yanzu na gaji, ina so in sayar da coin ɗin nan da ya daɗe, ya kai kusan 6 weeks bai sayar mun ba, ya yi tying up capital na, kuma bai sayar mun ba har yanzu, yana bani in zero percentages, subselling yake ɗin nan, shine kuke kira floating loss ba?
Yawwa.
So I decide to sell it off at this float loss din and invest in another coin da ina samun signals. Kaga Asara ne ai, it's a loss, ba zan samu what I have invested by ko?
To. Bari in gaya maka implication din. Bari in gaya maka implication din.
Yes, sir.
Abun da kaga ya riƙe naka da yake tafiya in ka gane?
Eh, amma sa hold on, sir. Sa minti ɗaya. Sa ina so ka gane in yi refreshing maka tambayan nawa. Sorry. Yanzu last answer signal a group, misali na wani Neo, sai na shiga trade, na shiga da $100. So yanzu many weeks bai sayar ba. So after that signal din an sa wasu signals after that, kuma it sold out within 24 hours, 48 hours, su din yana tafiya kawai. Amma wancan din har yanzu bai sayar mun ba. So already ina floating loss. So then now I decide to sell this coin din at this floated menene ko floating loss din. I rancen ka gwada nuna mun if you want to sell it off. So if I sell it, ba zan samu what I have invested by question one. My $100 is not coming back. One. So wannan is a loss. Is a loss. Yanzu in ya mayar min $90 or ya mayar min $80, kaga asara ne for me. So why are they me yasa suke cewa a floating loss, the number of days and time you are waiting for the trade to sell off shine kawai loss naka, ba wai in particular asara ne ba?
Yawwa, eh, wato
Does it mean robot kwata-kwata ba zai barka ka yi asara ba? What if this coin never appreciates, never, never appreciates again to a point that Binance may yana so ya delisting nashi? What happens? You will be forced to sell this coin at loss in ka sake kai converting nashi into wani coin ai. Yanda yanzu suka goge Burger da Lima da me last month, sun delisting nashi, sun yi announcing they will remove it at trading abun nan nasu. So people who have invested in Burger already da bai sayar musu ba, they were forced to convert it into another coin at loss. Is that not a loss?
Yawwa.
Kai floating ne damuwanka ba.
Bari in maka Bari in ma bayani. Ka gane?
Yes, sir. Yes, sir.
Abun da yasa ake cewa ba floating loss is different from the loss, ka gane?
Yes, sir.
Always in ka duba a risk, ka gane? A risk, in an ce maka wannan abu ne. Abu guda akwai option guda uku. Ka gane?
Yes, sir.
Is either you accept the risk or you avoid the risk or you transfer the risk.
Yes, sir. Yes, sir.
Yawwa, ka gane? To shi floating loss, shi robot nan yanda ka bashi wannan alƙaluma da ka sa mishi ɗinnan, na instruction da ka sa mishi ɗinnan, ba zai taɓa going against instruction naka ba.
Instruction.
Sai dai ya tara shi floating loss. Abin da ake cewa, abin da yasa aka ce mishi floating loss, ba a ce mishi real loss ba, sai wannan category na risk nan da na gaya maka, you accept the risk. Cewa you want to accept the 10% reduction in your capital. If you refuse to accept, kuma zai ƙara ci gaba ya zama 20, ya zama 30, you still accept. To kuma shi algorithm na crypto kullum shine duk inda crypto ya bari sai ya dawo wurin. Sai dai when will it come back? When are you Hey, when?
When ne kawai.
Do you have the patience to wait? But
Patience ne matters kawai.
Yawwa, shi crypto, bari in muna analysis nan zaka gani, idan muka je two indicator zan nuna muku wani abu zaka gani. Duk akwai abun da ake faɗa algorithm. Algorithm shine abubuwan da ya faru a baya ya zauna a record, it want to repeat. To duk wani inda price ya bari a crypto, ba a san ranar, whether one month, 2 months to come, 3 months, sai ya dawo inda ka ɗauka price ɗin ka fara tafiya ya baka profit, sai ya dawo. Amma when it will it come? To shine ake cewa shi spot trading is either in ba ka yi accept ba, you cannot lose. Shi robot nan ba zai taɓa going against your instruction ba. So the more ka riga accepting wannan risk ɗin, zai ta tara maka floating loss ɗin, may not be real, but when you accept ko kuma aka yi delisting, nan ne zai zama maka real loss.
Idan ya zama real loss kuma, akwai alternative na converting to order, ya ka sa set limit, shi ma you continue. Ko da wancan set limit, ko da robot naka ba kai renewing ba, shi kuma zai iya sayarwa. A cikin Binance zai maka shi. Shi set limit naka da za ka yi converting to order. Ka gane ba?
Yes, sir.
To shi yasa ake cewa is a floating loss, saboda floating loss kamar yanzu ka ɗauki tip ne ka cika da iska, sai ka sa a kogi, zai nitse ne?
Na gane fa, oga. Na gane ka san I'm just very abun nan ne curious. It's good to know. Kaga yanzu I have learned by experience. So you should have enough capital, and two, you should always reserve another capital for other signals.
Capital.
Yes.
For other signal. Bari in mun je a outline da na nuna maka, a outline da na nuna, na ce zan kawo mana. Akwai inda nake so in nuna mana yanda mutum zai clearing floating loss nashi. Yanda dabara, techniques da za ka yi amfani da shi. Ka gane? In ka duba ka ga number 4 ɗin nan. Ka gane?
Yes, sir.
Wani techniques za ka yi amfani da shi kai clearing, ka rage, ba zai in instead yanzu in kuka shiga kai akwai wani entry, in muka koyi waɗannan two indicator technical analysis ɗin nan, muka koyi waɗannan biyu, to kai za ka zama very curious, ka dinga timing shiganka, wanda in ka shiga idan bai fitar da kai ba, ba zai baka 60 to 70 floating loss ba. So with this zaka ga mutum zai zama floating loss nashi yana around 10, 20, 30, 40. Idan ya ja kaɗan zaga zai kona maka 10, 20, 15 har ya fitar da kai. 10, 20, 30, 10, 20, 30. With analysis in kai kuma ka bi instruction ɗin. So shi ne abin da nake so ka fahimta. Idan ka zo shi dama you either accept, avoid transfer. Shi na Royal Q is either you accept ne. In kai accepting, it's okay. You can go ahead. Shi haka yake. So shi yasa ake ce mishi floating loss, saboda it does not become real. Ka gane dalilin da yasa ai?
Na gane, sir.
Yawwa, to any other question?
Bai isa wa ya isa, kowa ya yi shiru, ni ne nake ta kulashi kulashin.
Ah, ko Gide yana da wani question?
Sai gobe. Gide ya yi shiru kan shi yana ɗaukan komai, ya ga mu da shi da wannan kamar
Gide komai ya gane.
Ba ni da kowane question, oga, ina sauraro ne.
To ka gane, ta yaya zaka tambaya?
Eh, oga, to finally yanzu in ka faɗa sai ka rufe. Yanzu will you advise kawai in mutum ya ga coin a second, third, fourth ɗin nan, like yau da muka shiga, kana da capital ɗinka ka shiga ba sai ka jira signal ba? Will you advise that, ko ka mu bari mu koya one or two things tukunna, or will you advise kawai?
Advice da zan bayar, ka gane?
Yes, sir.
Advice da zan bayar, the fact that yanzu idan kai conscious naka bai baka ba, ka san sometimes kowa yanayin abubuwan da yake bi a rai yana bi shi.
Yes, sir.
It's just like kaman akwai wanda shi zai take risk ba ruwan shi kuma abun za ta mishi, wani kuma yayi conscious ya sa a ran shi ya shakka, sai ka ga abun ya bi shi, ka gane ba? To advice da zan bayar, mutum ya dinga amfani da CryptoCraft ɗin. Duk lokacin da kake da 2 to 3 days ya rage, ka gane? Don't take trade without analysis.
2 to 3 days.
Har na fi so ma ka 2 to 3 days na 2 to 3 days na announcement, don't take trade without analysis. Na fi so ka ɗauka a channel namu wanda other professionals namu suke sa, wanda kace baka yadda, har na fi son ka ɗauki wancan ko da kake gaba zai sayar. To amma anything after announcement, a ranar announcement ko a day after announcement, sai ka duba next announcement bai kai sati tsakanin su ba, za ka iya yin trade without analysis da percentage ɗin, very sure ba da in dai har ba su.
Okay, so ai mana sharing link na da za mu yi following, muna sanin dates na announcement.
Eh, zan share mana CryptoCraft ɗin. Ga akwai, zaka iya, akwai app nashi zan sharing, kamar naka na iPhone sai ka je ka yi allowing installing or none, in ba ka ba zai barka kai ba. Amma sauran ina ga Bulama kana da shi ko?
Wanne, oga?
CryptoCraft.
A babu, ban da shi, oga.
To zan share mana app ɗin, sai mutum mai Android zai iya installing, sai ka dinga shiga kana duba, za ka gani. Zan dinga next zan share mana in mun zo abun da zan nuna mana in gaya abun yake kafin mu ci gaba da abun nan lecture, insha Allah.
Thank you very much.
Okay, sir.
Any other question?
No, it's fine, sir, for today. Say next week. Okay.
To, a wannan at this point ina ga za mu kawo ƙarshe, sai kuma mu ɗan samu mu huta, mu yi practicing. Da Allah kowa ya je ya yi setting robot nashi ya zama akwai auto Fibonacci da stochastic RSI. If you encounter any challenge, screenshot and send it to me. I will attend to you. Za mu yi correction, insha Allah. No problem.
Okay, sir. Thank you very much.
Good night.
Thank you so much.
Bye-bye.
Thank you so much.
Thank you very much, sir.
Thank you.
Bye.